Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo, ga labaran Matashiya TV, mai karantawa Amina Muhammad Rasuwa. Farko ga muhimman kanun su. Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun yi fatali da kuɗin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ambata a matsayin mafi ƙarancin albashi. Hukumar Hisba a Kano ta fito da sabbin tsare-tsare domin hana cakuɗuwa tsakanin maza da mata a wajen shagulgulan biki. Hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa NAHCON ta sanar da tashin jirgin farko na maniyyata daga jihar Kebbi. Rundunar sojojin Najeriya sun gano wasu rijiyoyin mai guda biyar da ɓarayin ɗanyen mai suka haƙa a jihar Rivers. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkunsu da ma wasu labaran da nake tafe da su. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. A yau muna Alhamis, 8 ga watan Zulƙida, shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Mayu, shekara ta 2024 miladiya. Ga cikakkun labaran. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya sun yi fatali da tayin gwamnatin tarayya kan mafi ƙarancin albashi. Ƙungiyoyin sun ce kwata-kwata babu manufa kan gabatar da naira 48,000 da gwamnatin ta yi a matsayin mafi ƙarancin albashi. Shugaban ƙungiyar TUC a Najeriya, Festus Osifo, ya bayyana haka a jiya Laraba 15 ga watan Mayu yayin hira da Channels TV. Comrade Osifo ya caccaki gwamnatin, inda ya ce kwata-kwata bata shirya tattaunawa da ma'aikata ba. Ya ce ƙananun ma'aikatan gwamnatin tarayya na karɓar naira 77,000 a wata, sannan a gabatar da 48,000 abin takaici ne. Ya ce kafin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bar mulki, ƙaramin ma'aikaci a gwamnatin tarayya yana karɓar naira 42,000 a wata. Osifo ya ƙalubalanci gwamnatin ta kawo wani tsari da 48,000 zai isa ma'aikaci a wata ba tare da wata matsala ba. A nan kuma, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi martani ga gwamnatin Bola Tinubu kan karkatar da kuɗaɗen 'yan fansho. Gwamnatin ta bayyana ƙudurin amfani da kuɗaɗen 'yan fansho ne domin ayyuka na musamman a wajen raya ƙasa. Sai dai lamarin ya samu suka a wurin masana da 'yan siyasar Najeriya. Hukuma mai kula da kuɗaɗen 'yan fansho ta ƙasa ta sanar da cewa asusun kuɗaɗen fansho ya kai naira tiriliyan 19.96. Ministan kuɗi na ƙasa Wale Edun ne ya bayyana cewa gwamnatin za ta yi amfani da kuɗaɗen wajen yin ayyukan raya ƙasa. A cewar ministan, za a yi amfani da kuɗaɗen ne domin samar da wadatattun gidaje a Najeriya. Sai dai masana harkokin kuɗi sun nuna cewa tsarin dokar ƙasa bai ba wa gwamnatin damar amfani da kuɗin ma'aikata ba. Wani masanin harkokin kuɗi, Musa Ibrahim, ya bayyana cewa cikin abubuwan da doka ta ba da gwamnati damar yi da kuɗaɗen 'yan fansho babu ayyukan da yake ƙoƙarin yi a yanzu. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta sanar da kafa sabuwar doka da ta shafi harkokin bukukuwa.
Hukumar Hisba ta jihar Kano ta sanar da kafa sabuwar dokar da ta shafi harkokin bukukuwa. Rahotanni sun nuna cewa dokar ta shafi hana maza masu lura da saka sauti a wuraren taron da ake yi, wato DJ, a aikin bukukuwan mata. Babban kwamandan Hisba na jihar, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ne ya ba da sanarwar. Malam Daurawa ya ce manufar dokar shine tsaftace jihar kan cakuduwar maza da mata ba bisa ka'ida ba. A matsayin jihar da ake aiki da shari'a, Daurawa ya ce bai dace a bar maza da mata na cakuduwa ba, saboda ana ganin hakan hanya ce da za ta kawo yaduwar fasikanci a cikin al'ummar jihar Kano. Sai kuma ya kara da cewa daga yanzu mata ne za su dinga aikin DJ a lokacin da ake gudanar da bukukuwan mata 'yan uwansu. Rukayya Musa Muhammad a labaran Matashiya TV.
To madalla. Masu kallon mu, labaran kuke kalla daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook, YouTube, Instagram Matashiya TV, ko kuma a Twitter @matashiya, ko karanta labaran mu a matashiya.com, ko kira mu kai tsaye na bayyana mana ra'ayinku akan lambar wayar mu 08096399266. Za mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun dawo kuma labaran zai ɗora. To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma ga ci gaban labaran. Babbar alƙaliyar kotu a jihar Kano ta canza shari'ar da ake yi da tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje zuwa kotun da ke Miller Road. Ɗalibi mai sanin makamar aiki Abubakar Ibrahim Shehu na da ci gaban labarin.
Babbar alkaliya ta jihar Kano, mai shari'a Dije Abdu Aboki, ta tura ƙarar cin hanci da rashawa da ya haɗa da shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje da wasu mutane bakwai zuwa wata kotun. Shari'ar dai ana yin ta ne a babbar kotun jiha mai lamba 4 da ke zamanta Audu Bako, wanda mai shari'a Usman Malam na Abba yake jagoranta, wanda yanzu aka mayar da shari'ar zuwa kotu mai lamba 7 a hanyar Mila, wanda mai shari'a Amina Adamu Aliyu take jagoranta. Domin tabbatar da ci gaban da aka samu, jami'in hulɗa da jama'a na babbar kotun jihar Kano, Baba Jibo Ibrahim, ya ce ofishin babbar alkalin jihar yana da ikon da zai tura shari'a zuwa wata kotun matuƙar ba a yanke hukunci ba, kuma ya kara da cewa sabuwar kotun ita take da ikon sa ranar dawowa domin ci gaba da sauraron shari'ar. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa Ganduje da matarsa da ɗansa tare da wasu mutane biyar ana tuhumarsa da laifin cin hanci da rashawa, karkatar da kuɗin jiha tare da wasu laifukan. Bayan Ganduje da iyalansa, akwai wasu mutanen a cikin karar wanda suka hada da Jibrila Muhammad, kamfanin Lamash Properties Limited, kamfanin Safari Textile Limited da kuma kamfanin Lesage General Enterprises. Gwamnatin jihar Kano, ƙarƙashin karar da ta shigar akan waɗanda ake tuhuma, ta ce ta shirya shaidu guda 15 domin tabbatar da zargin da take musu. Abubakar Ibrahim Shehu a labaran Matashiya TV.
To madalla. A nan kuma alhazan farko daga jihar Kebbi sun tashi zuwa ƙasa mai tsarki kamar yadda aka tsara domin sauke faralin aikin hajji a wannan shekarar ta 2024. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ne ya tabbatar da haka a shafinsa na manhajar X, wanda aka fi sani da Twitter, a ranar Laraba. A sanarwar da gwamnan ya wallafa, ya ce an ƙaddamar da fara jigilar alhazan Najeriya zuwa ƙasar Saudiya a filin jirgin saman Sir Ahmadu Bello da ke birnin Kebbi. Gwamnan ya kuma gode wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima bisa gagarumin goyon bayan da suka bayar a aikin hajjin shekarar 2024. A cewarsa, goyon bayan da suke bayarwa don samun nasarar wannan aikin ibada ya ƙara nuna muhimmancin aikin addinin Musulunci. Nasiru Idris ya kuma yaba wa hukumar NAHCON bisa zaɓen jihar Kebbi a matsayin wurin da ta ƙaddamar da fara jigilar mahajjata zuwa ƙasa mai tsarki. Ya kuma roƙi alhazan kar su manta su sanya Najeriya da shugabannin ƙasar nan a addu'o'insu. Hukumomi a jihar Legas sun ɗauki gagarumin aikin tsaftace gine-gine da aka yi ba bisa ƙa'ida ba a yankin Lekki. Kwamitin karta kwana da kwamitin jihar ta kafa domin gudanar da aikin ƙarƙashin jagorancin CSP Shola zai rushe ɗakunan da aka gina a yankin. CSP Shola ya bayyana cewa idan an rushe dakarun gine-ginen, ana sa ran zai taimaka wajen kakkaɓe ayyukan ɓata gari a yankin. Shugaban kwamitin karta kwana CSP Shola ya bayyana cewa sun kama wasu masu babura da ke bin titunan Victoria Island da Bourdillon. Haka zalika, baburan suna bin hanyoyin Falomo da ke Ikeja da Abeokuta Expressway da Ojodu Berger da Fagba, duk da an hana su, gwamnati ta hana su bin wajen. Ya ce an kama baburan haya guda 220 kuma za su ci gaba da tilasta cewa matuƙar baburan har sai an bi dokar gwamnatin. CSP Shola ya gargaɗi matuƙa baburan da su guji karya dokar gwamnati domin tsaftace hanyoyin da ke jihar Legas. Rundunar Sojin Najeriya sun gano rijiyoyin mai biyar da ɓarayin ɗanyen mai suka haƙa a jihar Rivers. Sojojin sun sanar da kama masu satar ɗanyen man ne da litar mai 45,000 a jiya Laraba 15 ga watan Mayu. Da yake jawabi a madadin kwamandan rundunar, Laftanar Kanar Ishaya Manga, ya ce ɓarayin ɗanyen man suna amfani da tukwane wurin tace shi. Laftanar Kanar Ishaya Manga ya ƙara da cewa nasarar da suka samu ta samo asali ne daga farautar ɓarayin da suka fara tun watan Fabrairu. Ya tabbatar wa 'yan jarida cewa akwai wasu ramukan da ɓata garin suka ci gaba da ɓoye ɗanyen mai amma a sannu a hankali rundunar za ta cin masu. Laftanar Kanar Ishaya Manga ya yi godiya ga mutanen yankin kan ci gaban da goyon bayan da suka ba su wurin yaƙi da ɓarayin. Duka duka a nan ƙarshen labaran ya zo muku. A madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim. Sunana Amina Tar Mamar suka nake cewa Allah ya sa damu da alkhairinsa.